Bismillahirrahmanirrahim. Uwa aljannar duniya kashi na huɗu. Ina gidan Mero, zaman idda zan yi, kar ki damu ƙawata, ki share hawayenki, baki saku ba, ko ana ha maza ha mata zai dawo da ke sharaɗin boka, amma kin san shi ko? Na sani Mero, ni abin da yake sa ni da ji kamar ba zan iya ba kenan, kwanciya da ni fa zai yi kuma a wajen shi zan kwana. Mero, ina tsoron abin da ka je ka zo, iyayena ba su da daɗi fa Mero. Ke ki nutsu, da fa kin je iddar ki ta ƙare kenan, dawo da ke zai yi kuma wallahi sai abin da kika ce Mero. Na amince, to yaushe zaki kai ni? Zuwa jibi zan shigo ƙawata, ina Gombe aiki ya kai ni, ina dawowa zaki gani. Sallama suka yi ta ajiye wayarta, zurfin tunani ta shiga tare da tunano ɓarnar da za ta aikata, haɗa Allah da wani fa shirka. Zindar, Jamhuriyar Nijar. Murja ce a tsakar ɗakinta, hannunta riƙe da ƙugu tana karkaɗawa. Baba Kande, ai ni na fi so ki tursasa shi ya sake ni, shine zai tabbatar min ya haifi in ke kika haife shi ya sake ni. Baba Kande mahaifiyar Ɗantala ta share hawayen da suka gangaro mata, dan kuka mai jama uwar shi jifa. Murja, baki isa ki tozarta aure ba, sai dai aure ya tozarta ki. Daga nan ki fita a gidan nan da daddare Ɗantala zai kawo miki takardar ki. Yara kuma zan tafi da su, zaki neme su akwai lokaci. Kai ku taho mu tafi, mahaifinku ya kawo muku kaya daga baya. Hannunsu ta kama suka wuce gidanta. Murja abin nema ya samu, akwatunan da ta jawo ta fice daga gidan. Dama a shirye suke kayan ta tsaf. Mahaifiyarta ta yi farin ciki da labarin da Murja ta kawo mata. Ita burinta shine ta cire Murja a kangin talauci da takaicin ɗa namiji a cewarta. Ko da ɗan Tala ya gama sana'ar shi kusan ƙarfe 11 dare ya bar yaran shi da suke kwana, dan kwana ake ana siyan shayi da indomi. Da zuwan shi gida ya tarar da ƙofa a rufe, ya san dai ina Murja take. Kai tsaye sai ya tafi ga mahaifiyar shi, ya same ta ta tusa yan jikokin nata a gaba tana tunane-tunane, su kuwa sai shan takar baccin suke hankali kwance. Na je na samu bata gidan baba. Eh, ai ba za ta zauna ba, inda kaga irin ɗiban albarkar da Murja ta yi min, kare ba zai ci ba. Yara Allah ya raya su, kuma ka je a daren nan ka saki Murja, dan na sanar da ita zaka zo ka kawo mata takardarta. Maza je ka, Allah ya maka albarka. In ka dawo sai ka buɗe ɗakin samartakarka kai kwanciyarka. Dan Tala bai samu zarafin magana ba dan jikin shi ya matuƙar sanyi. Takarda ya nema ya rubuta ma Murja saki, gidansu ya aika aka kai mata. Ko da takardar ta iso gare ta, ta yi murna sosai. Al'amura rayuwa ga baki ɗaya sun canza a wajen ɗan Tala, wanda yake ganin rayuwa lami in babu Murja. Yaran shi kuwa suna samun kyakkyawar kulawar da ya kamata. Shirye-shiryen zuwa Saudiya ya kankama, har su Murja sun yi sallama da iyayensu sun koma gidan Hajiya Balaraba da zama, daga nan sai tafiya Zaria Kongo. Malamar kiwon lafiyar ce ta fito a gaggauce. Bayan Allah, wannan mata da kuka kawo dole a saka mata hannu domin aiki za a yi mata, ba za ta iya haihuwa ba. Ta ya ma za ku bar mai naƙuda a gida ta yi ta zubar da jini haka? Malam Bala ta ya iso faran-faran, fuskar nan tashi tamkar gonar auduga. Yaya, me ake ciki? Ta sauka? Baba Rabi ce ta yi mai bayanin da malamar kiwon lafiyar ta yi mata. Abin mamaki bai tsaya wata wata ba, ya maka hannu a takarda, aka shiga kiciniyar shiga da Ladi ɗakin tiyata. Sintiri suke ta faman yi a wajen, babu mai ce ma wani uffan. Yana hasashen irin tozartar da Ladi yana hasashen irin tozartar Ladi da zai yi in har ta yi gangancin haifo mai mace a wannan karon. Kila ƙarshen zamanta a gidan ne ya zo. Bayan kamar awa 2 aka fito da Ladi daga ɗakin tiyata zuwa ɗakin hutawa. Bala ta sai washe baki yake yi. Baba Rabi ita a tunaninta haihuwar Ladi ce ke sanya shi farin ciki. Malamar kiwon lafiyan ta ce da Bala ta ce, "Malam, ku same ni a ofishina." Bayan ta suka bi shi da Saminu har zuwa ofishinta. Baba Rabi kuwa ta shiga ɗakin da aka kai Ladi. "Malam, me yasa baiwar Allah nan da ta samu ciki ba a kawo ta asibiti ba tun farkon samun cikin?" Ya zo da gaddama sosai, hakan ya haifar mata da rauni a mahaifarta. Mahaifar tata ta tsage, a wahale aka ciro mata jarirai har guda biyu, mace da namiji. Mun dai shawo kan matsalar, yanzu babu wata matsala, sai jini da za a ƙara mata kamar leda biyu da kuɗi da za ka biya. Don haka za ka je lab a auna jininka, in babu matsala kuma ya yi daidai da jininta sai mu sanya mata, in kuma babu sai a siya a saka mata. Takardar da ta miƙa mishi takardar biyan kuɗi, tare da Saminu suka je suka biya kuɗi.
Kusan 60,000 kuma suka je lab aka ɗibi jinin shi. Bayan gwaje-gwajen da aka yi mishi, ba a same shi da wani babban ciwo ba. Ladi tana kwance tana bacci, Baba Rabi na gefenta, nurse kuma tana tsaye tana ɗaura mata ruwa. Baba, idan ruwa ya ƙare sai ki kira ni, ina waje. Ke yan nan an ce ta haihu amma kuma ba a kawo mana abin da ta haifa ba. Ki yi haƙuri, ana kimtsa su ne, da zaran an gama za a kawo su. Wucewa ta yi ta fice. Sai ga Bala ta ya shigo, Saminu yana biye da shi sai murmushi yake. Rabi na zama uban biyu fa. Wannan karan Ladi ta yi abin kai fitsari da kumfa. Ta haifi mace dai da ta saba, sannan ta haifi namijin ma a wannan karan. Sai dai fa Ladi ta ci kuɗi 60,000 fa. Babu Rabi gabanta ta ji ya yanke ya faɗi. Ta san halin Bala ta ce yanzu hankalin shi zai iya karkatawa akan Ladi kuma, domin tun a da can ya nuna mata tsantsar soyayya mara misaltuwa. Ladi ta kasance mai shiga rai da tsananin biyayya. Haihuwar 'ya'ya mata ne ya jefa ta a halin ni'yasu. Rabi bata samu zarafin cewa komai ba aka taho da jariran, sun sha farin setin gwani sha'awa. Malamar kiwon lafiyar ta nufi Bala Caca da jaririya ɗaya ta miƙa mai. Noƙewa ya ce, shi ne namijin wannan? A'a, ga namijin can a hannun sista. Ta nuna abokiyar aikinta. Ba ku taho da kaya ba, amma an yi muku lissafi har da kayan jarirai da duk wani abin da muka yi amfani da shi. Mun gode likita. Ba Rabi wannan, bari in je wajen aboki. Wucewa ya ɗauki jaririn, buge yake da shi kamar su ɗaya sak, babu wata maraba. Hamdala ya shiga yana ta washe baki. Wannan lallai ta zame min rana mai tsada, abubuwan alfahari face-face. Wannan ɗa ya zo da goshi, goshin da ba wani yaron da ya zo da shi. A dare ɗaya na zama mai arziki. Allah sarki Ladi. A asibiti suka wuni cir, an ɗaura ma Ladi jini ya soma shiga jikinta. Saminu da Babu Rabi suka kama hanyar gida. Akan cikin 'ya'yan Ladi a samu wacce za ta zo ta kwana da ita. Rabi tunane-tunane ta shiga yi, wani zafin kishi yana murƙusar zuciyarta, inda ta ga mijinta yana rawar kai akan Ladi don ta haifi 'yan biyu. Ta gama sa rai Ladi mace za ta haifa, tana ta murna dan Bala ta ce ya ce sakinta zai yi, amma gashi tana ji tana gani murna tana ƙoƙarin koma mata ciki. Ina da sakel sai na yi duk wata hanya don ganin gwiwoyin Ladi a ƙasa. Ya zama dole a ce ni kaɗai mijina yake so. Wace irin wuya ce ban sha da Bala ba, amma ya kama ya haɗa soyayya tare da wata macen daban, macen ma mara asali, tsintacciyar mage wacce ba ta mage. Huci ta shiga yi. Saminu ya kalle ta. Baba, aiko dukka maza dukka ta haifa kin, aiko dukka maza dukka ta haifa, kin fi gabanta jera kafaɗa da ke. Baba, ni kaɗai gayya ne, na samu babban aiki gashi da riba kuma ba wahala. Kar ki damu kanki Baba. Murmushin mugunta Rabi ta ja. Murmushin mugunta Rabi ta ja kuta kawai. Sai sun isa gida suka tarar da Alawiya har ta kammala abincin asibiti, ta haɗa komai waje guda, har ma suna shirin tafiya kenan sai ga su Baba. Baba, sannunku da dawowa, yaya jikin maman? Da sauƙi, ta haihu. Ke Baraka, sai ki wuce ki je asibitin, tare za ku kwana. Alawiya ta so a ce ita za ta je ta kwana da mamanta, amma dole Baraka ta karɓi ledar da suka haɗa kayayyakin, ta amshi kuɗi a wajen Alawiya ta wuce. Alawiya sam hankalinta baya jikinta, gani take tamkar wani abu ne ya samu mama. Isar Baraka ta tarar da wani al'amari mai matuƙar tayar da hankali mai girgitarwa. Wallahi Ladi, tunda yaron nan ya mutu aurena da ke ya ƙare, babu ni babu ke, na sake ki saki biyu. Me yasa ba macen bace ta mutu sai namijin ne zai mutu kuma a hannuna? Baraka makalewa ta yi a bakin ƙofar ɗakin tana hawaye. Mahaifiyarsu kuwa sai rubzar kuka kawai take, da jin sautin kukanta zai matuƙar baka tausayi ainun. Kanta a sunkuye, gagawar jaririnta a cinyarta, ya tawo fu zai fita. A lokacin ne ya ga Baraka tana kuka turus, ya tsaya yana binta da harara. Ke kuma na baki nan da awa 1 ki dawo gida, kar ki sake ki kwana a asibitin nan, kina da baƙo. Ta gefen Baraka ya raba zai fita. Cikin murya mai karkarwa ta ce, Malam, gawar yaron ya za a yi? Ya zan yi da shi? Na ɗauka wannan haƙƙinka ne da ya rataya a kanka. Kai ma ɗanka sutura ka kai shi makwancin shi. Tsaki ya ja ya fice fuwu. Baraka ce ta ƙaraso gaban mahaifiyarta. Jaririn ta sa hannu ta ɗauka. Mama, zan kai shi wajen malam na bagi maƙocinmu ya yi mai sutura. Mama, ki yi haƙuri, haƙiƙa in kika matsa daga kusa da ni ina.
Kusa da inda muke, rayuwarmu ta tarwatsewa za ta yi. Hawayenta share tare da yin murmushi a ƙoƙarinta na gayyato juriya da dangana. Baraka, ba zan iya matsawa ko nan da can ba. Mahaifinku zai sauko, ya ɗau fushi ne, shi yasa ya yanke wannan hukunci. Fushi mama? Ke kike ba kanki 'ya'ya matan? Kul na kuma ji. Baraka, kar ki sake sanar da 'yan uwanki wannan lamarin. Kar ki sake ki sanar da 'yan uwanki wannan lamarin. Ba zan ki koma gida, zan kula da kaina. Baki Baraka ta buɗe, amma ina, mahaifiyarta ta hane ta cewa komai da tsinin idanunta wanda ya fi tsinin mashi. Ki mayar da abincin, ba zan iya sa komai a bakina ba, aiki aka yi wuni. Ki tafi, Allah ya albarkaci rayuwarku. A hankali Baraka take ta takunta tana hawayen da suke ƙoƙarin hana ta ganin gabanta. Ladi ta zuba mata ido tana tunanin meye makomar rayuwar 'ya'yanta, wani hali za su shiga daga lokacin da suka daina jin ɗuminta. Jaririyar da ce ta shiga mutsu-mutsu tana ƙoƙarin buɗe idanunta. Ladi kasa daurewa ta ta fashe da kuka mai tsuma zuciya. Ba ta jin zafin jahilcin Bala Caca da ya sake ta saboda haihuwar 'ya'ya mata. Zafin da yake taso mata na abubuwa biyu ne. Na farko makomar yaranta, na biyu kuma rashin gata da rashin sanin inda za ta dosa. Shin mahaifinta ko a wannan karon zai amince ya amshe ta? Hakika ta yi kuskure da ta bijirewa iyayenta kan auren Bala Caca. Gashi ya raba ta da ahalinta, amma ya kasa riƙe amanar ta da yi mata alƙawarin riƙewa. Kwakwalwarta ce ta shiga aiki baya ta koma. Bala Caca asalinsa ɗan garin Katsina ne, cikin wata unguwa mai suna Ƙofar Ƙaura. Duk wani shahararren ƙaura wanda ya amsa sunan shi, to Ƙofar Ƙaura yake da zama. Sunan mahaifin Bala Caca shine Goje Mamudu, tsohon ɗan dambe ne kuma shi ke riƙe da sarautar Goje na unguwarsu tun a lokacin duniya na kwance. Malam Mamudu Goje ya auri Inna a cikin garin Gombe lokacin ya je fatauci. Sun yi aure ne suka ci gaba da zama a Ƙofar Ƙaura. Kusan shekarunsu 10 da aure kafin Allah ya azurta su da samun Bala, wanda asalin sunan shi ne Mamudu, ya ci sunan mahaifin shi. Tunda Bala ya taso ya kasance baya ƙaunar zuwa makarantar Muhammadiyya. A haka mahaifin shi Goje ya tursasa shi ya haɗa su da yaran makwabta zuwa jihar Sokoto almajiranci cikin wani ƙauye Talatan Mafara. Bala ta shi da wasu takadarun yara suka haɗa kai suka shige gari, ba su yada zango ko ina ba sai gidan Caca da dambe. A nan suka zama ma'aikata a cikin gidan wasan, su ne shara, su ne ɗebo ruwa. Ba su sake waiwayar gida ba sai kusan bayan shekaru masu dama. Bala ya koma gida ya tarar da mahaifin shi Goje a kwance magashiyan ba lafiya. Dawowar shi da kwana 2 Allah ya karɓi ran mahaifin shi, kasancewar shi kaɗai ya haifa kuma gashi namiji, ya samu dukiya mai tarin yawa. Da kuɗin ne ya auri Rabi, wacce suke yawan haɗuwa da ita a bakin gidan dambe tana sai da kunun zaƙi. Bayan shekara 2 Rabi ta haifi yaron ta santa delan gaske. Ranar suna yaro ya ci suna Saminu. Inna ta yi murna sosai, kusan rainon Saminu hannunta ya koma. Tsakanin Saminu da mahaifiyar shi sai dai shan mama kawai. Rabi tana da tsohon ciki Tasi'u ne Bala ta yi soma fita kudu fatauci. A ƙauyen Ogomosho ya haɗu da Ladi, wacce ita ma fataucin ne ya kai ta can. Fataucin ya kawo mahaifanta nan, har mahaifinta ya kasance shi ke riƙe da sarautar sarkin Hausawan Ogomosho na wannan lokacin. Bala ta ci a gidan su Ladi yake sauka a duk lokacin da ya shiga fataucin Ogomosho, har soyayya mai zurfin gaske ta shiga tsakanin shi da Ladi. Mahaifinta mai martaba sarkin Hausawa na uku, Malam Saifullahi, da ya lura soyayya suke yi mai ƙarfi, sai ya sa a yi mishi bincike akan Bala. Aka tabbatar mishi Bala mutumin banza ne, addini ma bai damu da shi ba. Mahaifin Ladi ya mata iyaka da Bala. Ladi ta shiga wajen matar babanta da kuka, mahaifiyarta an ba ta labarin ta rasu a lokacin da ta zo haifarta. Baba, wallahi in kuka ce za ku raba ni da Bala mutuwa zan yi, ko kuma in shiga duniya ku ne ku neme ni ku rasa. Ta dinga rusa kuka har da kwanciya ciwo. Bayan sallar azahar na ranar Lahadi, mai martaba sarki Saifullahi na uku ya ɗaura auren Ladi da Bala a bisa sadaki ₦5,000 da Bala ya biya. Bayan an watse, mahaifin Ladi ya sa aka yi kiranta, ya ɗauko ta ya rakota. Bala yana zaune yana ta washe baki. Ladi, a yau na ɗaura aurenki da Bala, ga sadakinki. Mika mata 5,000 ɗin nan yayi cikin farin ciki da tsakuwa ta sa hannu ta amsa. To Ladi, duk wani abu da zai biyo baya a tsakaninki da Bala sai dai ki bi dangin gyatumarki, suna zaune a Gombe, aikin san inda suke. Amma daga yau ki nemi iyaye ba dai mu ba.
Kayan aure a matsayina na uba na yi miki, suna mota a waje. Bala, sai ka kama matarka, kar ku sake waiwayar mu. Allah ya yi ma rayuwarki albarka.